Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Ambassador Idris Hassan, Ambassador of Sidra, Regional Ambassador of Zahid Company PLC, Regional Ambassador of Safar Company PLC. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana lafiya. A gurguje, zan ɗan yi taƙaitaccen bayani dangane da masu yin KYC da masu cike KYC Club. Wannan ƙarin bayani naku ne, namu ne gabaki ɗaya al'ummar ƙasar Hausa. Dukkanin wanda ya ji wannan voice ya kamata ya ƙoƙari a tura shi ko'ina saboda al'umma su fahimta. Ya kai wanda ka cike Sidra Club za ka fara aikin KYC. Kafin ka fara, ka san sharuɗɗukan da ke gabanka. Kafin ka fara, ka san irin dokokin da suka gindaya. Idan ka taka musu doka, ba za su ƙyale ka ba. Kar a je a cike Sidra KYC a zo a fara aikin kara zube. Idan ka karya musu doka, ka ba su komai naka, duk inda kake sun yi shari'a da kai. Wannan ina haskakawa mutane. Sannan dukkanin abubuwan da kuka yi aiki da su za su yi dominating ɗinsu. A kiyaye wannan dokoki. Sannan bugu da ƙari, dukkanin wanda ya cike Sidra Club, ma'ana KYC, ya yi ƙoƙari ya samu wanda ya fahimci harkar KYC ya tsaya su yi aikin nan tare da shi. Ko da Idris Hassan Ambassador ne, ko da wani ne nan can na kusa da kai wanda ka san ya san harkar. In ka san bai san harkar ba, kai ƙoƙari ka nemi Idris Ambassador ko ka nemi ahalin abun su nuna ma. Akwai matsala idan mutum ya karya musu doka, wallahi azim ba za su ƙyale ka ba. Na farko, a kiyaye musu doka. Idan ka cike kamfani, kana da kamfani, baka san ya za ka yi tsarin aikinsu ba da dokokinsu, kafin ka yi kada ka fara. Ko a ina kake, ka tashi ka je ahalin abun bai ma nisa ba. Ka je ka bincika, ka koya, ka iya. Idan ka iya, alhamdulillahi, sai ka zo ka fara aikin. Aikin ba a gaggawa. Kalli kamfaninmu na Zahid, ya fi tun yaushe aka cike wannan harkar, amma har yanzu aikin in banda kwanakin nan ba a fara shi ba, kuma shi kanshi kwanakin ba a ko ina ake yi ba. Sannan KYC da ake bayarwa, idan suka cike muku Sidra Club, iya username ɗin mutum huɗu za ka iya ɗauka ka yi adding wanda za su taya ka aiki. Kada ka sa username ɗin wanda bai san aikinsa ba. Kada ka je kai kana aikinka daidai, ka je ka shi kuma yana ɓata maka aiki. Wallahi za su hukunta ka, za su hukunta ku. Kafin ka yi abin, ka nemi ahalin abin a dukkanin inda mutum yake, bai yi nisa ba. Sannan duk inda za ka yi, a yi haƙuri. Idan aka cike kamfani aka yi approving, a yi ƙoƙari a sanya za a yi aikin da tsarinsu yadda suka bayar. Kar a dinga yin approving kai tsaye kara zube. Saboda haka idan ka yi wa mutum dubu nawa, in dai ka karya musu doka, sai sun dawo da su under review kuma za su yi rejecting ɗinka. Saboda haka dukkanin wanda yake da buƙata, idan ya cike Sidra Club yana so ya aikin KYC, yana neman shawarwari ko kuma yana neman abokanan aiki ingantattu wanda suka iya aiki, wanda kamfaninsa ba zai samu matsala ba, a gudu tare a tsira tare. Ka nemi lambar Idris Hassan Ambassador kamar haka: 07037612998. Allah ya mana tarin al'umma wanda in muka faɗa suna ji, in muka ba da shawara suna ji, idan muka kawo abu muka ce a yi za a yi. Abin da ya sa muka yi haka, tsarin KYC yana da wani al'amari. KYC yanzu ya koma da kamfani ba da unlimited ne, amma yanzu akwai kamfani akwai ƙayyadaddun iya abin da za ku iya yi a kullum. Saboda haka ka nemi abokan aiki da za su taya ka aiki. Saboda haka za ka iya kiran namban wayata 07037612998. Sannan dukkanin wanda ya san shi kuma zai je a yi masa KYC, ka tabbatar kafin ka je an maka KYC, ka tabbatar KYC ka yana under review. Ka tabbatar ka shiga ka duba komai da kai KYC ya yi daidai a tsarin. Idan baka iya ba, ka yi ƙoƙari ka je ka YouTube ka duba yadda ake yin KYC, ka kalla ka yi sosai ka iya. Idan za ka yi KYC na YouTube za ka kalla, kada a ce sai ka shiga wani link za ka loga. Idan ka kuskura kai wannan, za su kwashe ma. Iya bidiyon za ka kalla, abin da ya saura kuma shi kenan. Idan kuma baka iya KYC ba, har a gobe kamar yadda muke yi a da, ba verifying ba. Verifying muna yi, amma sai dai ba lokacin da za mu samu saboda cunkoso da kuma yawan mutane, duk da dai ba mu ma fara ba, kuma da ɗan taƙaitattun iya abin da za a iya.
Yawwa, za ka iya nema, ka nemi wanda ya iya KYC kusa da kai a gyara ma, saboda ni yanzu aiki na yi min yawa, ni ne zan ma KYC hankali kwance ba tare da ka je ko ina ba, ba tare da duk ƙasar da kake ka turo in ma KYC ba matsala, ba tare da wani abu naka ya samu matsala ba. Amma aiki ya mun yawa, jira ne. Yawwa, shi kuma aikin verifying muna yi, za mu yi shi, za mu fara in Allah ya yarda. Sai dai kamar yadda Zahid ta faɗa da ta ce ga abin da za ta dinga KYC, to yanzu abin ya canza salo, sai an tsaya an duba an yanke shawara abin da ya kamata sakamakon yanayin ƙarancin aikin da kuma kullum duk jihohin nan iya mutum 200 za a iya yi wa, a gane wannan. Sannan duk wanda ba a yi masa KYC ba ya yi haƙuri verifying ba, kar ka ɗaga hankalinka, ka kwantar da hankalinka. Sannan ku wanda za kuka cike Sidra Club za ku iya neman mu saboda samun yanayin ƙarancin kayan aiki duk inda kake, duk inda kake a state ɗin da kake, za ka iya neman mu a misali yanzu a taya ka aiki, kana yin aikinka a yi gadin ɗinka ka koya a nan ka yi. Sannan nan ma ana taya ka aiki, kana sallamar wanda suke taya ka aiki a bisa tsari saboda yanayin cunkoso. Saboda haka ga nan mun faɗi lambobinmu. Ni mai magana ni ne Regional Ambassador of Zahid Company PLC, kuma ni ne Ambassador Idris Hassan of Sidra, kuma ni ne Regional Ambassador of Safar Company PLC. Sannan dukkanin abin da za a yi, a yi shi cikin taka tsantsan, a yi shi cikin iyawa, an gane, a yi shi cikin iyawa. Sannan ka bi ahalin abin ka koya. Sannan in kana so za ka iya buɗe kamfani. Ya ku mentors na ƙasar Hausa, duk wanda yake so zai iya buɗe kamfani, zai yi partnership da Zahid, zai iya neman Zahid ko ya in ya buɗe zai iya yin aiki tare da Zahid saboda aikinsa ya tafi yadda yake so, saboda Zahid ita uwa ce, uba ce a harkar komai investing KYC na Najeriya da Afirka ma baki ɗaya. Mu kuma mu ne zaƙaƙurarrun ma'aikatan Zahid wanda yake alhamdulillah za mu yi maka aiki yadda ya kamata kai ma, saboda a gudu tare a tsira tare. A ƙara ɗaukar wannan gaɓar da na faɗa, idan ka je ka cike Sidra Club, ka je ka dinga yin KYC randomly, baka bibiya ba, baka koya ba, aka samu matsala, wallahi azimu Sidra Club ba za su ƙyale ka ba, har ƙasarka sai sun yi shari'a da kai a ƙasarka sun ɗaure ka. Saboda haka a kiyaye, a gane wannan gaɓar. KYC wanda ne suna ta maganganu kwanakin baya, KYC kaza kaza, akwai wanda da aka ƙayyade kuɗin KYC ma a ƙanƙantar suna ta yin ƙorafi a hakan ma a ƙayyade. To yanzu wannan maganar ta tashi, sai abin da kuma aka fito kamfanonuwa suka ga za su iya karɓa, saboda idan da suna mutum 2,000 ko 3,000, yanzu iya mutum 200 kamfani zai iya wa. Idan kamfanin ka yana da partner da jihohi ya ba su username, iya mutum 50 50 za a iya wa. Saboda haka kamfanonuwa a yi ƙoƙari, duk wanda yake da abin da ya kamata yake da shi wanda ya kama za a yi masa approving ya je ya cike Sidra Club, ya cike, ya nemi su ambassador, shawarwari da abokan aiki ko a ina kake a taya ka aiki, kai ma kana aikin ka a koya ma, ka je ka yi aikin ka, riba don ka sa abin da za ka karɓa bai yi yawa ba, halak ne. Wannan muna ba da wannan shawarwari. Muna ba da wannan shawarwari. Sannan akwai wani sabon mining na Telegram W5, a yi ƙoƙari a yi shi, a yi ƙoƙari a yi shi shi ma, yawwa, a yi ƙoƙari a yi shi, duk da dai sun zalunce mu ba mu yafe ba, Allah ya isa an cuce mu. To saboda haka a haka za mu zo mu dinga yi mining ɗin wanda yake da inganci na Telegram. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, Allah ya wuce mana gaba, Allah ya riƙo da hannayenmu, Allah ya ɗaukaka ƙasanmu, Allah ya ɗaukaka abubuwan da muke yi. Allah Ubangiji ka zaunar da ƙasanmu lafiya. Ni mai magana Idris Hassan, Ambassador of Sidra, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Ina dai ƙara tuni ga dukkan wanda yake buƙatar lambar mu 07037612998. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yi sallah lafiya.